Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara. Kashi na 16. Tunanin me zan yi, Anisa? Kenan kina so magana Hajiya Asabe ta tabbata cewa ina ƙwace wa mutane miji a wurin Ammi. Kina so ya tabbata cewa na zauna a gidan Anti Kalisa ne don kawai na aure mijinta. Dan Allah na roƙe ki, bar wannan magana, kada ki ƙara wannan tunanin a ranki. Sannan kar ki manta, yau aka tsaye da ranar aure na, wata 2 masu zuwa zan zama matar wani. Magana da kuwa dole za a bani ita tunda ta wuce. Na ƙarasa faɗa ina tashi na shige toilet cikin wani irin yanayi da na kasa tantancewa. A jiya zuciya Ammi ta sauke lokacin ta gama sauraron su. Ta juya ta nufi ɗakinta, ta fasa shiga da ta yi niyyar kaiwa Hanan madararta don yau bata ci abinci ba. Shi yasa ta ɗauka ta kai mata, don ta san wannan ɓacin da take yi ba ta fito ta ɗauka ba. Lokacin da za ta shiga sai ta tuna wannan maganganun, shi yasa ta tsaya tana sauraron su. Sai a sannan ta san cewa Kalisa ce da kanta ta roƙi Hanan ta auri mijinta ta kuma ba ta ‘yarta amana. Amma shine Hajiya Asabe suka juya magana suke cin mutuncinta ita da ‘yarta. Da irin wannan tunanin ta koma ɗakinta ta shirin bacci. Sai na kwanta na jawo wayata na kunna dan a kashe take saboda bana son na cikin da Alhaji Bilal ke min. Kisa na kashe ta na ajiye ta. Ina kunna da sakonsa na fara cin karo wanda bai wuce kalma huɗu ba, sai dai ya tsaya min a rai. "How are you feeling?" Shine kaɗai abin da sakonsa ya kunsa. Wanda wani makokon bakin ciki ya kume ni. Wani "How are you feeling" yake tambaya ta bayan ya san abin da ya min. Na faɗa kamar in gan shi in masa dukan tsiya nake ji. Ke da kuma? Anisa ta tambaya. Ƙaramin tsaki nan ina faɗin manta kawai. Ok, ta faɗa kawai ta shiga shirya, bata ƙara komai ba. Dan ta san ba faɗa zan yi ba. Da sake-sake kala-kala a zuciyata na samu bacci ya ɗauke ni da ƙyar bayan juye-juyen da na ta yi. Gajiya da gwada kiranta da baya shiga, dole ya haƙura da tunanin gobe zai je ya same ta ya bata haƙuri in ma laifin ya mata. Don ba zai iya jure wannan shariyar da gare ta ba. Duk wani abu da ke al'adarsa ne kafin kwanciya bacci ya yi. Ya kwanta yana duba saƙoninsa ta email. Knocking kaɗan aka yi kafin aka murɗe ƙofa aka shigo. Baya buƙatar sanin kowaye don ya san Aliya ce kaɗai za ta iya shigo masa a wannan lokacin. Ita ce kuwa ta sha ado cikin tsadaddun kayan baccinta. Sai baza ƙamshi take yi, ta nufo shi tana murmushi. A hankali ya daga ido ya kalle ta kafin ya sauke ya ci gaba da abin da yake yi don ya san buƙatar ce ta kawo ta. Dan duk santa irin wannan kulle ta zo da kanta, to da akwai abin da take buƙata a wurin shi. Cikin yanga da yauƙi ta zauna sosai kusa da shi kafin ta ce, "Wani sai ka ce baka yi farin cikin gani na ba, ka wani ɗauke kai?" Cikin wata irin murya ta faɗa, ta sa hannayenta ta juya da fuskar saitinta. Ajiye abin da yake yi ba tare da ya ja doguwar magana ba, ya mata abin da take so. Domin ko ba komai shi ma ya samu abin da ya daɗe bai samu daga gare ta ba. Kamar yadda ya sani ne wani abu ta zo nema, hakan ne kuwa. Bayan sun samu nutsuwa tana kwance a jikinsa a hankali tana wasa da gashin kansa ta ce, "Hani, dama akwai wasu kuɗaɗe da nake so ka bani, zan zuba hannun jari a wani sabon kamfanin da wata ƙawata ta yi magana a kansa ne. Ta ce akwai nasarori sosai a cikinsa, akwai alkhairi." Murmushi kawai bai wani tsaya bincike bai tambaye ta nawa take buƙata. 10M ne, ba yawa, ta faɗa tana juya ido. Ba a fi minti 2 ba ta ji alert a wayarta. Cikin zumuɗi ta duba ta kuɗin da ta nema ya shigo. Dan ihu ta saka ta rungume shi kafin ta miƙe za ta fice daga ɗakin don buƙatar ta gama biya. Hannunta ya riƙo ya dawo da ita ya ce, "Zauna, ina son mai magana da ke." Ba musu ta ta zauna don a farin ciki take. Sai da kwashi kusan mintuna 5 har ta ƙagu da ƙyar iya haɗa maganganun da zai faɗa mata ya ce, "Zan ƙara aure ne nan da wata 2 masu zuwa, za a ɗaura auren insha Allah." Amma dai wasa kake min kowa ne? Ɗauke kallon sa daga saman fuskar ta ya ce, "Ba wasa da magana aure Aliya, ki san ba zan miki irin wannan wasan ba ai." Kuma da aka watsa ruwan zafi ta zabura ta miƙe tana nuna shi da yatsa tana magana harshen ta har yana harɗewa. "Ƙarya kake yi Bilal, wallahi ba kai saka min kishiya ba. Dan babu zaman kishiya a tsari na. Idan ma wasa kake yi ka daina, in kuma gaske ne to tun wuri ka je ka warware maganan nan tun kafin a ji kanmu." So serious ta ƙarashe magana ta fusgi wayarta ta fice daga ɗakin tana ta huci har tana tuntuɓe ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gaban gadon shi. A jiya zuciya ya sauke ya koma ya kwanta yana limshe idanuwa. A fili ya ce, "Sai dai ki haƙuri Aliya, amma aurena da Hanan ba fashi insha Allah." Addu'ar baccin sa ya hankalinsa a kwance ya kwanta ba tare da ya ƙara bin ta kan maganar Aliya ba. Duk da ya sani a ransa cewa rikicin da za a kwasa da ita ba ƙarami ba ne. Tana wuce ta isa ɗakinta, zuciyarta na ƙuna kamar za ta ci da wuta. Gaba ɗaya farin cikin kuɗin da ya bata mata neme shi ta rasa. Sai wani irin ɗaci da zuciyar take mata. Ita fa kalmar kishiya ko akan wani bata son ji, bare kuma akan ta. Kisa ko da wasa bata son a mata zancen mijinta zai auri wata bayanta. Kasa bacci tai a daren sai da ta kira ummanta ta zai mata komai. Ta ce ta bari da safe za ta zo gidan sai su yi maganar. Rarrashin da ta yi sosai kafin ta haƙura ta kashe wayar ta kwanta. Amma sai dai tana kwanciya ta nemi bacci ta rasa. Haka ta kwana tana ta juye-juye da matsuwar gari ya waye. Ko za ta fita ta jiyo gaskiya wannan tatsuniya da Bilal ya zo yana mata. Idan har gaskiya yake faɗa to wallahi sai ta tashi hankalin uban kowa a familin su. Washe gari haka nan tashi jikina a sanye na rasa dalili. Haka na shirya cikin wata tsadaddiyar Turkiya gown da take a buɗe sosai. Babu wata kwalliya a jikinta, amma da kaga yadda take ɗaukan ido ka san mai tsada ce.
Army green ce kalarta da ta farar fata ta kyau. Naɗa kaina da mayafin abayan nai as usual. Sannan zo na barin turaruka a jikina na haɗin auren da aka min da Yana Bell. Designer shoes ɗina da bag ina na ɗauka, duka red color ne. Sai waya ta riƙe ɗin mota ta na fice daga ɗakin na ba Anisa tana ta bacci. A dan na samu Ammi tana shirya abinci saman tebul. Da yanayin sanyin jikin da na tashi da shi na ƙarasa na bata side hug. "Good morning, Amina." Na faɗa ina sakinta. "Morning, Habibti, how are you feeling?" Ita ma ta faɗa tana kama hannuna ta zama da ni a saman kujera da ta jawo min. "I'm feeling better, Ammi." Na faɗa ina mai da kaina saman wayata don tserewa kallon da na ga tana min. "Are you sure?" Ta ƙara tambaya ta da sanyin murya. "Yes, I'm very sure, Ammi. Don't worry about me. I'm okay." "Okay, take your breakfast." Ammi ta faɗa tana turo min hot tea ɗin da ta gama haɗa min, sai Irish da eggs a plate. Ba dan ina son ci ba na fara turawa, sai dan kar na saka Ammi a damuwa saboda ba ta wasa da cikina. Ko ina wurin aiki ne, in lokacin cin abinci sai ta kira ni a waya ta umarce ni da na ci abinci. Ko makara na yi ban tsaya na yi breakfast ba a gida, to sai ta haɗa min shi na tafi da shi. Kaɗan na ci na ƙara shanye tea ɗin, na miƙe ina mata sallama. Addu'a ta min kafin na wuce, ta bin da kallon tausayin yadda ƙaddara ta ta zo min. Sai na biya na gaishe da baban malam, ya min addu'a sosai kamar yadda ya saba. Kullum idan zan fita na gaishe shi sai ya min addu'a. Daga na Hajja na biya na gaisar, na shiga mota ta na wuce ba tare da na tsaya gaishe da sauran mutanen gida ba. Kai tsaye na wuce wurin aiki na inda na amsa kiran manaja da ya min yana son gani na ofis ɗin shi. Yau tana tashi ko breakfast bata tsaya ta yi ba, wanka kawai ta, ko kwalliya bata yi ba. Ta fice daga gidan da sassafe ba tare ta tsaya duba ko da yaranta ya suka tashi ba, bare kuma mijinta. Kai tsaye gidansu ta nufa, ta je ta samu mahaifiyarta na jiranta. Da kuka ta fara magana tana maimaita abin da ya faɗa mata a jiya. Ya kuma ce babu wasa a cikin maganar shi. Kan ubancan, munafuntan mu aka yi kenan har aka yi neman auren aka gama ba mu sani ba. Sai da aka tsaye da rana sannan za a faɗa miki, to ko ni ban san zancen ba sai a bakin ki na ji. Allah ban ki sama da ƙasa zaɗi ba akan in bari a auren nan. Ta ƙarasa cikin matsanancin kuka. Kin ga rufe bakin ki mu je ki karya. Mu tafi babban gidan mu ji daga ina aka kulla wannan munafuncin ayi ta ta ƙare. Umma ta faɗa. Ummi, ba zan iya cin komai ba har sai na ƙarshen maganar nan. Aliya ta faɗa. Rarrashi sosai Ummi ta mata kafin ta samu ta ɗan ci wani abu suka fice. Babban gidan suka nufa, asalin family house ɗinsu. Kasancewa duk cikin ɗaya da Alhaji Bilal ɗin, iyayensu uwa da ƙani ne. Yau da sassafe ya shirya ya fice daga gidan, ko karyawa bai yi ba. Kamfani ya fara biyawa ya duba wasu kayayyakin da aka kawo masa wanda ya order su. Sai da ya tabbatar komai ya yi yadda yake so kafin suka fice tare da Umar. Ya mai da shi asibiti, shi kuma ya koma kan wasu ayyuka. Sai da ya gama duba wasu patient ɗinsa kafin ya koma ofis kusan 11 na safe. Kafin ya samu nutsuwar shan kofi da ya haɗa da kansa. Gaba ɗaya a wani lokacin ya matsa kansa da ayyuka. Ko lokacin samun cin abincin baya yi. Sai da idan ya ji yunwa ta dame shi ne sai ya tsaya ya haɗa wa kanshi kofi ko milk tea da bread. Idan har kaga ya ci abinci mai sunan abinci, to wurin Hajiya Mama ne. Duk yadda Alhaji Babba ya saka mishi ido bai fahimci komai ba saboda yanzu ba sa wani samun zama sosai. Uzurruka sun taso masa da yawa. Idan baya asibiti to yana kamfanin da aka gama komai sai bikin buɗewa. Za a fara aiki da ma'aikata da already an fara ɗauka daga kowane ɓangare. Yau sai kusan magrib ya tattara kayansa ya wuce gida, a matuƙar gajiye yake. Shi yasa yana zuwa ya shirya ya tafi masallaci kamar kullum ya wuce gidansu. Bai wani daɗe ba ya fito da uzurin kansa na masa ciwo, yana buƙatar hutawa. Faɗa Alhaji Babba ya masa akan yawan matsawa kansa da yake yi baya samun hutu, kar wani ciwo ya kama shi. Hakuri kawai ya bashi da alƙawarin zai rage insha Allahu. Haka ya wuce ma ba tare da ya neme ta ba, duk da zuciyarsa na son hakan amma ya danne. Ni ko har ya zo ya tafi ban sani ba saboda ni ma da ciwon kai da zazzaɓi na dawo daga wurin aiki. Bayan da Ami bata yi ba akan mu je asibiti na iya. Na ce mata gajiya ce, idan na samu bacci sosai zan ware. Ba dan ta so baka ta ƙyale ta tsare na sha paracetamol a gabanta da sharaɗin idan bai sake ni ba dole za a je asibiti, abin da bana so kuma sai an yi. Ko kaɗan Ami ba ta wasa da abin da ya shafi lafiyata. Yini ne a kwance tunda na dawo, ko sashin Hajja ban je ba, ina ta bacci. Sai magrib na tashi na wanka, jikina dan sake daga nauyin da ya min. Abinci Ami ta kawo min. Da kanta ta zauna tana bani a baki har na gama. Ta duba jikina ta ji babu zafi. Sai ta ga dan ci da yawa sannan ta ƙyale ni. Ban wanda mu da rashin zuwansa ba kamar jiya, domin na gama yanke hukuncin abin da zan wa kaina. Zan shigar da su kotun Baba Malam tunda dai kotun musulunci ce ba a danne kowa haƙƙi. Daddare bayan na kwanta na gama komai na fara karatun Qur'ani a wayata. Kiran Alhaji Bilal ne ya shigo min. Ɗauka ne baki na ɗauke da sallama, cikin muryata ta canza saboda zazzaɓin da nake yi. Amincin Allah da rahamarsa su tabbata a gare ki, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ya furta cikin sanyin muryarsa da take sawa ina jin shi kamar wata mace. Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Na furta a hankali. Me yake damun ki ne? Ya tambaya muryarsa na bayyanar damuwar da yake cikin ta. Ciwon kai ne kawai amma na warke. Na bashi amsa ina dafa kaina da yake sara min. Subhanallahi, Allah ya baki lafiya. Ina fatan doctor ya duba minki. Ya tambaya. Bawan Allah duk ya biya ruɗe. Karka damu, ba wani takura ne da yawa ba, amma ta ban magani. To shi Allah ya ƙara miki lafiya. Amma idan kin ji ya dame ki, kira na zo na kai ki hospital a duba min ke, kin ji?
Ok, ha kawai na ce masa gudun jan maganar. Fahimtar hakan da ya yi ne shine ya sa shi ma faɗin. Dama na kira ni na baki haƙurin rashin zuwa na yau da ban yi ba. Important meeting ne ya taso min. Yanzu dai bari na barki ki huta tunda baki jin daɗi. Sai an jima, Allah ya ƙara lafiya, gobe zan shigo insha Allah. Ok, Allah ya kai mu. Na faɗa ina ajiye wayar. Lokacin da suka isa, kai tsaye sashin kakarsa Hajiya Asma'u suka nufa. Da fara'a ta karɓe su kamar yadda ta saba. Hajiya Asma'u mace ce mai iko da mulki a familin su. Duk hukuncin da ta yanke to ba mai musu akan shi. Shi yasa suka zo nan su lalaba ta, su lalata maganar auren ta hanyar ta. Domin sun san in ta ce a'a to an gama. Sannan kuma Hajiyar na matuƙar son Aliya saboda sunan mahaifiyarta aka sa mata. Shi yasa take ji da ita sosai. Ba ta laifi a wurinta kuma ba mai taɓa ta Hajiya ta ƙyale. Wannan shi ya ƙara musu ƙwarin gwiwa zuwa wurinta ba tare da sun sha wahala ba. Bayan sun gaisa, Aliya ta fashe da kuka ta shiga zayyane wa Hajiya irin cin amanar da ake shirin yi mata. Tana gama Ummi ta tsora ita ma tana matsa hawayen munafunci. Yanzu Hajiya har za a ɓoye mana sai ka ji wanda za mu iya hana auren? In an yi haka an yi wa Aliya adalci kenan? Ke tsaya dan Allah, wai shi Bilalin ne bai sanar da matar zai ƙara auren ba? Shi mana Hajiya, sai jiya fa yake sanar min kuma wai har an tsaye da rana. Allah Hajiya, matuƙar aka min kishiya sai na kashe ta, na kashe shi, ni ma na kashe kaina. Kowa ma ya huta. Aliya ta ƙarasa faɗa tana rabza kukan da tunda ta take yin shi saboda zancen da ƙasan zuciyarta yake. Kai subhanallahi, haba mamana, da hankalinki zaki irin wannan furcin? Ai abin bai kai haka ba. Bari shi Mahmudin ya zo ya same ni, dole a fasa auren nan, babu maganarsa, za a soke. In ban da jaraba irin ta namiji, mai Bilal zai da wata macen bayan yana da kamar ki? Hajiya ta faɗa cikin kwantarwa da Aliya hankali. Ba su bar gidan ba sai da suka tabbatar sun lalata komai kafin suka wuce suna jiran sakamako. Suna tafiya kuwa Hajiya ta shiga kiran Muhammad mahaifin Bilal. Ta ce masa ya zo ya same ta ya kuma kira Bilal su taho tare. Bai kawo komai ba, ya ce mata suna nan zuwa insha Allah. Cike da farin ciki Aliya da mahaifiyarta suka koma gida domin kuwa sun san Hajiya ta hau fiye da yadda suka zata. Isa su kenan mai aikin ta ke shaida mata cewa tana da baƙuwar da take jiranta. Cikin mamaki suka ƙarasa falon da tunanin wace ce. Sakina ƙanwar Momi suka samu ta ɗau wanka na alfarma tana ta danna wayarta. Da fara suka ƙarasa domin ko Aliya ta shaida ta dan harkar kasuwanci ta haɗa su. Akwai lokacin da Hajiya Sakina ta siya kaya a wurin Aliya. Sun samu tuni an ajiye mata drinks da snacks, don haka suka zauna suka gaggaisa. Bayan sun gama gaisawa ne ita Ummi ta ciki ta shige ta ba su wuri don ita ba ta san wace ce Sakina ba. Hira suka taɓa da tambayar yaushe gamo. Kafin Sakina ta mai da fuskar ta serious ta fuskanci Aliya ta ce, "Wata magana ce ta kawo wurin ki Aliya. Ban san ko kin san da ita ba." Aliya ta gyara zaman ta ce, "Ina jinki, wace magana ce wannan?" "Kin san da cewa mijinki zai ƙara aure? Kin kuma san wa zai auro miki?" Sakina ta ƙare maganar cikin salon bugun cikin mutum da kuma tunzura shi. Lokaci ɗaya Aliya ta haɗe rai sosai ta ce, "Na san da maganar auren, wacce zai aura ce ban sani ba, kuma bana buƙatar na sani don ba amfanin da hakan zai min. Tunda ba yiwuwa auren nan zai ba, matuƙar ina raye kuma sunana Aliya." An zo wurin. Sakina ta faɗa cikin zuciyarta kafin ta gyara zaman ta ce, "Ke kuke buƙatar sani domin ki ƙara zage dantse wajen tarwatsa al'amarin, domin ba ƙaramin makira mijin ke ƙoƙarin jajibo kansa ba." Ta faɗa da sigar gigi ta Aliya. Duk shaidancinta ni na fita domin kuwa ni ma ba kan wallasa ba ce. Sai dai magana ki tasa ina so na san wace ce da har kika taso don ki sanar da ni game da ita. Aliya ta faɗa ranta a ɓace. A gidan sai Habiba take, ‘yar ƙanin mijinta ce. Hanan ce mai aiki a gidan rediyon nan, ‘yar wajen Harira. Ita ce ta mallake wa ya Habiba ɗanta Nabil, wanda ya lalace a kanta har sai da suka kashe shi suka huta. Kuma sannan ta makale wa matar Hamman su, ita ma bata ganin laifinta, a ƙarshe dai ita ma sai da ta mutu. Yanzu ta koma kan mijinta da ‘yarta da ta bata tun kafin ta mutu. Yanzu haka rikici ake akan yarinyar da ita da iyayen marigayiyar. Tun wuri gara ki san hannun da mijinki zai faɗa. Don wallahi ina mai tabbatar miki matuƙar kika bar mijinki ya faɗa hannunsa ita da munafuka uwarta ta gaji komai a wurinta, to ke da shi har abada. Sakina ta ƙare maganar cikin sigar razanar da Aliya. Aiko ta hau ta yadda ba a zato. Dan lokaci ɗaya ta firgice tana faɗar maganganu. Sakina bata bar gidan ba sai ta tabbatar ta gama famfa Aliya sannan ta fice. Aiko da ƙyar mahaifiyar Aliya ta lallaɓa ta akan ta bari su ga abin da Hajiya Asma'u za ta yi kafin su ɗau mataki na gaba. Da ƙyar ta lallaɓa ta sannan ta koma gidanta, a ranar ko aiki bata fita ba. Da zazzaɓi sosai na kwana, wannan dole sa ba malam ya kira Hamma Jabir akan ya zo ya duba ni ko a kana asibiti, ya ce a gashi nan zuwa. Ba mintuna 15 ba sai gashi ya iso. Tare suka shigo shi da Ammi, ta rako shi har ɗaki na. Sai ta fara shigowa ta ga yadda nake. Ai kuwa daga ni sai guntun rigar bacci na da ba wuce gwiwoyi na ba. Tashi na ta taimaka min na saka doguwar riga ta mara nauyi ko kaɗan kafin ta koma ta shigo da Hamma Jabir. Ina jin sallamar da ya a saman leɓensa na juya masa baya don wani irin haushinsa nake ji. "Tashi Habibti, ga Hamman ku nan zai duba ki." Ami ta faɗa tana kama ni ta zaunar da ni, ta saka min filo a bayana. Fuska na ya mutsa na ce, "Amma ni fa na ji sauƙi, ba sai ya duba ni ba." "Maza ki tashi, bana son shiririta." Ami ta faɗa tana hana ni kwanciyar da nake ƙoƙarin komawa.
Gyara murya kaɗan yayi kafin ya ce, "Ta ci wani abu ne?" Ina fitarin kanta zai bar ta ci wani abin arziki. Tun ɗazu nake fama da ita akan ta sha ko da tea ne, amma ta ƙi. Ami ta faɗa cikin sanyi da jikinta yayi. A kawo tea ɗin ma mai zafi. Ya faɗa a nutse ba tare da ya kalli inda nake ba. Miƙewa Ami ta tana faɗin, "Yau bari na kawo, ƙila kai ta yadda ta amsa." Amina fita na koma ne kwanciya ta. Nutsatsiyar muryarsa mai fita da ɗan ƙarfi ce ta ratsa kunnuwana. "Tashi ki zauna." Ya faɗa ba wasa. Kamar kar in tashi, sai kuma na tashi ina tuturo baki gaba ina ƙunƙuni a raina. Yana ankare da duk abin da take yi. Ƙasa ƙasa yake kallon mitsitsin bakinta yana motsawa, ya san da shi take. Fitinanniya kawai. Ya furta a ƙasan maƙoshinsa. Sarai ina jin abin da yake, don haka na ɗago kaina da niyyar zuba masa harara. Cikin rashin sa'a idanuna suka nutsu a cikin tsakiyar idonsa. Ya kuma sarƙafe su, ya hana ni cire su. "Ni, mene miki to?" Ya faɗa yana kaɗa idanunsa, alamar wai shi nake harara. Da ƙyar samu na fuska idanuna da ƙyar ina sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta yi tseren gudu daga wani harin da aka kawo mata. Miskilin murmushi ya saki a labbansa ya furta, "Mara kunyar ƙarya." Kansa ya maida saman wayarsa yana ta kallo. Ami ta sallama ta shigo ɗauke da milk tea da ta haɗo min. Sai fitan dankalin Turawa da ya ji haɗi sai tashin ƙamshi yake yi. Tana ajiyewa ta koma ta fita ta bar shi. Zama ya gyara ya matsa kujerar kusa da ni sosai kafin ya maida fuskarsa serious ya ɗauko tea ɗin. Ya nufi bakina da shi. Fuska na ya mutsa zan ɗauke kai. Ya zuba min wa'annan azababban idanuwan nasa ya min kallon an shi mana. Haka ma zan yi kuka na buɗe bakina na fara sha kaɗan kaɗan. Ban aje ba sai na shanye tas saboda ɗanɗanonsa ya min daɗi. Bai yi magana ba ya buɗe plate ɗin ya saka spoon ya ɗiba ya nufo bakina. Hannu na sa na karɓa ina ya matsa fuska masifa fal ciki na. Sai dai babu fuska, don haka nake ta zabga masa harara a fakaice ina mita a raina. Yana kallon duk abin da nake yi amma sai kamar bai gani ba ci gaba da danna wayarsa. Ko rabi ban sha ba na ajiye ina faɗin, "Gaskiya na ƙoshi ni dai." Bai ce komai ba sai wayarsa da ya ajiye ya matso shiga duba ni. Goshi na ya taɓa har yanzu da zafi. Jakar da ya zo da ita ya buɗe ya shiga haɗa allura. Ina ganin haka na zabura na miƙe tsaye ce, "Koma ki zauna." Ba alama wasa a muryarsa, don haka na zauna ina kwaɓa fuska. Nan da nan hawaye suka cika idona, dan na san shikenan na zo hannun da ba zan tsira ba. Bayan kuma gudun allurar ne yasa na ƙi yarda cewa a kai ni asibiti tun farko. Dariya ce ke ciyo shi ganin yadda na kasa zama a wuri ɗaya tun ba allura ba, fuska ta gaba ɗaya ta jike da hawaye. Sai da ya gama haɗawa kafin ya matso da kyau kusa da ni ya zauna. Bai ce komai ba sai hannuna da ya kamo ya daidaita gurin da zai tsira allurar. Gam na nitsa idanuwana na kankame ɗaya hannun nasa na ɓoye fuskata a bayansa. Hankali cikin tsananin kulawa ya tsira allurar. Yana hura min wata irin iska daga bakinsa har ya gama juya ruwanta. Kafin ya zare ta yana sakin wata ɓoyayya ajiyar zuciya. Inda ni kuma na bayyana ajiyar zuciyata ina sakin hannunsa. Magani ya shiga lalubawa yana bani ina haɗewa da ƙyar, fuska da hawaye da majina. Tishu ya zaro ya bani. Na karɓa ina tura baki na share fuska ta tsaf kafin na koma na kwanta na juya masa baya. A natsansa ya buɗe baki ya fara magana cikin wani irin sanyi fiye da muryarsa. Muryarsa tana fita da irin amanan da aka san muryar namiji da shi. Sai dai maganar gaskiya muryarsa tana min daɗin sauraro. "Menene matsalar kuma um?" Shiru na masa na ƙi cewa komai. "Kin fiye rigima, Safiya. Kina son ki ta rashin lafiya kina tada Ami da baba hankali ko?" Cikin sanyin murya ya ƙare magana yana ɗan dafa goshinsa kaɗan. Baki na buɗe zan yi magana sai kawai na fashe da kuka na kasa cewa komai. "Ya Rahman, menene kuma?" Ya tambaya yana kallon fuskata da ta juyo tana fuskantar sa. "Kai ne kace za ka kawo min ƴata amma ka ƙi kawo min ita, kullum idan ka zo baka bari da kanka kake guduwa don kar na ce ka kawo min ita." Na ƙare magana da iya gaskiyar da ke zuciyata don ita ce damuwata a halin yanzu. "To ya zaki da ita idan na kawo miki ita yanzu? Ke da zaki aure, tafi ki bar ta gaba ɗaya ma?" Ya ƙare magana cikin wani irin sanyi da ya sa na ɗago na zuba masa ido. Ganin ya tsare ni da ido alamar amsa yake jira da gare ni sai na ce, "Ai da ita zan tafi ko?" Idonsa ya zaro ya ce, "Ki tafi da ita ina? Kin san dai ina raye bayan da za a ta je agolanci ko?" Ya ƙara da sigar tambaya da kuma son jin ta bakina. Ni kuma lokaci ɗaya hawaye suka ƙara sauko min saman fuskata. Na shiga faɗin, "To ai ƴata ce tunda Anti Kalisa ta riga ta bar min ita, kuma kai ma da bakinka ka ce ka bani. Kuma ai ina da shaida tunda a gaban Hajji aka yi komai. Dan haka ƙarar ku zan kai kotun Baba Malam ya amsar min ƴata." Na ƙare magana cikin kuka da iya gaskiyata. Ido kawai ya zuba mata yana mata wani irin kallo da shi kaɗai ya baro kansa sanin ma'anarsa. A hankali kuma sai ya ce, "Ai antinki cewa ta ki auri babanta ki kula da mu, ba ki auri wani ba ta tafi agolanci." Ya ƙara magana still idanuwansa a saman fuskata da har ya ja wani sabon kukan ya taho. Jin ta ki cewa komai ya sake faɗin, "Ko ba haka aka yi ba?" "To kai wa ya faɗa maka?" Ni ma na tambaye shi. Da kunne na ji mana. Shiru na domin na rasa ta cewa. Fahimta hakan ne da yayi ya sa shi faɗin, "Kin ga, in kin kai ƙaran namu sai ki faɗi gaskiyar magana ko?" Shiru na masa ina hararsa ta ƙasan ido, bakina kamar zai taɓa bango. "Shikenan, kwanta ki huta, banda rigima, okay?" Ya faɗa yana miƙewa ya fice bayan da ya ɗauki remote control ɗin AC ya daidaita min sanyinta ya fice.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.